Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda ni Mama Hanifa nake ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 34. Mai gadin ya ce, "Anya, ina jin gaskiya yaran ya rasu, ban taɓa ganin dattijon ya fito gidan ba duk zamana a layin nan inda ina gadin gidan nan." Ya gyaɗa kai cike da gamsuwa sannan ya ce, "Akwai soja a gidan?" Mai gadin ya ce, "A'a, babu wani soja a gidan, ba su fi su huɗu ko biyar ba a gidan. Matashi kuma ɗaya ne a gidan." Khalil ya gyaɗa kai yana nazarin maganar mai gadin. Daga kai yayi ya hango ta tana tahowa da hijabi har ƙasa. Miƙewa Khalil ya yi carefully surveying the street and he saw nobody apart from her. Mai gadin ya hango Hidaya shi ma da sauri ce, "Au, to ai ga ɗaya daga 'yan matan gidan can, ranka shi daɗe." Juya Khalil yayi yana facing ɗinsa amma bai ce komai ba. Nan kuma bai son ta gansa ne. Ita kuma ta riga ta gansa sai da ta wuce su sannan ya juyo ya bi bayanta. Tsayawa ta yi da ta gane yana binta. Ya ƙarasa gefenta ya tsaya, murya can ƙasa ya ce, "How are you?" Ta wani haɗa rai tana kallonsa da kyau ta ce, "I'm not fine, I am begging you, ka daina bina, kana ja min matsala a gida." Shiru ya yana kallon ta, ganin ya ƙi cewa komai ta ci gaba da tafiyarta, walking faster. Bin ta yi suka ƙara jerawa, ta juya kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah ka ƙyale ni, ka daina bina, tun da dama akwai dama kawai saboda in kula ka yasa kake mini ƙarya ka ce ka san ni." Ya girgiza mata kai a hankali ya ce, "Ki daina cewa babba yana ƙarya." Ta yi facing ɗinsa da kyau, fuska ɗaure ta ce, "But you lied to me." Ya ce, "No, I did not." Ta ce, "To a ina ka sani? Tell me now." Ya kalli motar da ya yi fakin can farkon shigowar layin sannan ya kalle ta ce, "But we can't talk here." Ta ce, "Sai a ina?" Ya ce, "To wai da mu shiga gidanku." Ta wani zaro ido, manyan idanuwanta a tsorace tana kallon sa. Ya ɗage girarsa ya ce, "Yes, akwai matsala ne idan na shiga gidanku? Daga nan ma ba sai in gaida mutanen ciki ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai don girman Allah ka daina bina. You are a joker, please let your joke end here and now forever." Ya ce ya rantse mata, "Na san ki, Hidaya, what is my gain lying to you, cewar na san ki bayan ban san ki ba?" Kallon sa kawai take ce, "Na san ba tare da iyayenki suka haife ki kike ba. Na san cewar probably few years ago you even recently kika fara gani, 'cause you were unsighted at the time I know you. A lokacin da na san ki kina yar karama." Cikin sanyin murya ta ce, "To a ina ka sani, please? And did you know my real parent?" Ya nufi inda motar sa yake, walking slowly ya ce, "Mu je mota, I can talk here." Bin bayansa ta yi a sanyaye, maganganunsa na mata yawo a kai. Ya buɗe mata front seat yana kallon ta. Ba musu ta shiga, ya rufe sannan ya zagaya ya buɗe mazaunin direba. Ya shiga ya kulle. Juyawa ta tana kallon sa bayan shi ya shiga motar. Ta ce, "Tell me please, ka gaya min inda ka sani." Ya ce, "I will, but waye wannan sojan na jiya?" Ta ce, "Ya Shuraim." Khalil ya dinga kallon ta kafin ya ce, "Did you mean Shuraim?" Ta buɗe hannu ta ce, "Ni dai Shuraim na ji kaka ke kiransa." Ya ce, "Who is he? I mean da Shuraim ɗin. And waye kaka?" Ta ce, "First son ɗin Abba ne shi ya Shuraim. Kaka kuma grandma ɗin mu ce." Ya ce, "Grandma ɗin su dai. And waye Abba?" A hankali ta ce, "I call him my father." Ya ce, "Nan ne gidan Abba?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, gidan mami ne nan." Ya ce, "Waye mami kuma?" A hankali ta ce, "I call her my mother." Shiru ya yana kallon ta sun sannan ya ce, "Shuraim ɗin ya yi picking call ɗina jiya da na kira?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, that is Yaya Sudais." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Shi kuma waye?" Ta ce, "Cousin ɗin Yaya Shuraim." Taɓa baki yayi bai kuma cewa komai ba. Duk da she just confessed him with her explanation, but he is not willing to know anything anymore. Ta ce, "To ka gaya min inda ka san ni." Ya ce, "Na san dai kamar an taɓa kidnapping ɗinki. Is that so?" Cikin breaking voice ɗinta ta ce, "Eh, kuma ban ƙara ganin Amina da Abba na Yakumbo ba, har da Nani. And nobody is willing to take me to them.
I have missing them so much. Nobody is saying anything about them to me. Nobody is willing to take me to them. Ina son in ga Amina. Kallonta kawai yake yi, hawayen da ya makale idonta ya gangaro, sai kuma ta fashe masa da kuka a hankali tana kallonsa. Ya ɗauke kansa daga kallonta, cikin rawar murya ta ce, "Ni ina son in ga Amina. I want to meet my mother." Shi dai bai ce mata komai ba. Ta yi kukanta mai isa ta ci shiru. Ya sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya. Ya jinginar da kansa da kujerar mota, cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Za ki ga amminki insha Allahu." Tana kallon sa cikin sanyin murya ta ce, "When? And did you even know them?" Ya girgiza kai ce, "Ban san su ba, amma insha Allahu I will take you back to your parents soon. I am promising you this, but you just have to trust me." Ta goge hawayen da ya ƙi tsaya mata ta ce, "How long will take that? How long will that take?" Ya ce, "Not so long." Ta ce, "Tell me who are you, please?" Ya ce, "Khalil Muhammad." Ta yi shiru tana kallon sa, soft smile ya sakar mata, murya can ƙasa ya ce, "Trust me, Hidaya." Ta gyaɗa masa kai kawai. Ya ce, "So an yi seizing wannan wayar da na baki ko?" Ta gyaɗa masa kai nan ma, sai kuma da sauri ta ce, "To me ya ce maka da ka kira wayar?" Ta ɗan duba ya ɗan duba ido ya ce ya ɗan buɗe ido ya ce, "Nothing much. I did not even listen to him." Yana magana yana ƙoƙarin ciro abu a aljihunsa. Ya ciro wani ƙaramin waya sosai kamar na wasan yara ya miƙa mata ya ce, "If there is anything, I will call you or you call me. Za ki ga number na Brainic." Ta ce ta ce, "A'a, ni dai ka ga yaya Sudais ya kama ni da waya. Ba na son wani ya ƙara gani na da waya." Ya ce, "Then if there is anything, how will I communicate with you, Hidaya?" Shiru ta yi kamar mai nazarin abin da ya ce, kamar za ta yi kuka ta ce, "Tsoro nake ji." Ya ce, "Wannan wayar ai ba shi da girma. It is very portable. Ko a ɗan kwalinki za ki iya barinsa, no one will know of it." Tana ta kallon wayar ta ƙi amsa, gabanta na faɗuwa. Ya kamo hannunta ya sa wayar a ciki, ta zaro ido tana kallon sa, shi ma yana kallon ta, kawar da idonsa gana kawar da idonta kawar da ƙwayar idonta ya ce, "You have to collect it." Bata ce komai ba, ya saki hannun nata ya ce, "Za ki shiga ciki yanzu, kar a neme ki." Ta gyaɗa masa kai, cikin sanyin murya ta ce, "But you promised that I meet my parent. Should I confide in you?" Shiru yana kallon ta ya ce, "But you have to be patient. And na ga you are so much comfortable with your guardians here. I can see they love you wholeheartedly." Ta fashe da masa da sabon kuka ta ce, "Ba sa ce min komai akan iyayena." Ya kwantar da murya ce, "That is because they love you dearly and sun ɗauke ki kamar 'yarsu." Goge idonta ta bata ce masa komai ba, sai dai hawaye ya ki tsaya mata. Ya ce, "Tunda ba sa miki magana parent ɗinki, ke ma kar ki musu. You will look so grateful." Ta ce, "Amma kai ai za ka samo min iyayena ko?" Ya murmushi ce, "I owe you that." Murya can ƙasa ta ce, "Thank you." Ya ce, "No thanks." Ta ce, "Zan wuce gida." Ya buɗe lock ɗin motar ya ce, "Okay." Kafin ta buɗe motar ya ƙasa da murya ya ce, "But did you have anything to do with that soldier?" Ta turo baki ta ce, "No." Daga haka ta buɗe motar, sai kuma ta juyo da sauri tana kallon sa ta ce, "How did you know I was kidnapped?" Kallon ta ya ce ke yake ko ƙiftawa babu, sai kuma ya sauke idonsa ya ƙasa ya ce, "That will be story for another day." Ta yi narai narai da ido ta dawo cikin motar ta ce, "Tell me, please." Ya ce, "Zan gaya miki, amma sai mun sake haɗuwa. Ki wuce ciki, kar a neme ki. It is already getting dark." Bata kuma cewa komai ba. Ta sauka motar, ya yi mata murmushi, ta rufe motar ta ƙarasa bakin layin. Da baya ya fice daga layin, sannan ya yi reverse ya hau saman titi. Duk wannan abin tana tsaye gun mai shago tana kallon sa, ko ƙiftawa babu. Haɗaɗɗen falo ne mai ɗauke da maza huɗu, sai aikin shan giya suke yi suna caca. Duk sun cika falon da hayaniyarsu. Yana daga tsaye jikin wani pillar kusa da dining area na falon. Ya rungume hannunsa yana kallon su, ya supporting kansa da ƙafarsa a jikin pillar ɗin. Tirikwata ne jikinsa sai singlet, idonsa na kan abin da suke, but hankalinsa baya kai. Ɗaya daga waɗanda ke zaune cikin Falon na ƙyaƙyata dariya kamar taɓaɓɓe ya ce, "Kai, to ka bar zo ka ɓarar mana da wannan mutumin ko bakinsa zai rufu don Allah." Sauke ƙafarsa ya yi ƙasa ya ƙaraso cikin falon cikin tafiyarsa ta ƙasaita. Ya ja wani tsadaddan kujera mai kama da na ofis ya zauna. Ɗaya daga cikinsu da suke kira Maska ya ce, "Ganis, akwai damuwa ne? 2 days you are done, ko miskilanci ne ya taso?" Khalil bai ce masa komai ba. Zayyad ɗin cikinsu ya ɗau kwalin sigari ya jefa masa ya ce, "Maybe you need this." Ɗauka Khalil ya jefa saman center table ɗin da suke chatting. Ya ce, "Yi min kaɗan, sai dai in kai zan ƙyasta ma ashana." Duk suka kwashe da dariya. Khalil ya shafa sajensa ya ce, "Ina son maku wata tambaya." Maska ya ɗan gwalo ido ya ce, "To." Brainic ne zai ma Linus tambaya. Are we safe at all? Anyway, muna jin ka. Khalil ya ɗaura ƙafarsa kan center table ɗin ya ce, "One, two, 3 to 4 years back." Duk suka zuba masa ido da kunnuwa suna sauraron sa attentively. Langwabar da kai ya ci gaba da cewa, "An yi kidnapping wasu yara ƙananu, duk mata guda huɗu." Sai kuma ya shiru. Maska ya ce, "Eh, muna jin ka. What about that?" Khalil ya sauke idon sa ƙasa ya ce, "Shi ne nake son sanin ko za ku iya tuna waɗanda suka ɗauko su kuma da inda suka ɗauko su." Kamar haɗin baki duk suka fashe da wani mahaukacin dariya non-stop. Bin su ya dinga yi da kallo har bayan minti 2 suna dariya, can ya miƙe ya fisgo Zayyad ya kai masa naushi a baki. Kankace me Zayyad ya kai masa shi ma, nan kuma suka yi canjin cajin kansu don da ƙyar aka raba su, aka samu aka raba su aka riƙe Khalil. Salim ya janye Zayyad suka bar falon. Khalil ya share zufar fuskarsa ya koma saman kujerar da yake ya zauna. Maska ya ce, "Dama duk yau baka fita work out ba. You are just lying down all day. Ko ba komai you will feel strong now." Sufyan da Saif da shigowar su falon kenan suka tsaya bakin ƙofa suka kalli ɗan show ɗin da aka gama. Suka ƙaraso falon da ledojin gasassun kaji. Saif ya ce, "Are you ready? Are you ready?" "Okay, Khalil." Ko kallon sa Khalil bai yi ba. Maska ya ce, "Wai wasu yara da aka yi kidnapping 4 years ago yake tambaya inda aka ɗauko su, kamar wani wasan kwaikwayo. Yara nawa aka kidnapping 4 years ago?" Sufyan ya ce, "4 years ago kuma? Kai ko ka so kanka da yawa kai. Lokacin muna yaku bayi fa." Dariya sosai duk occupying ɗin falon ke yi. Khalil ya shiga abin su da kallo. Saif ya zauna yana facing ɗin Khalil ya ce, "Su waye suka kidnapping ɗin yaran a lokacin? Sannan idan shekaru 4 kake magana, ai yawanci wasu cikinmu duk an kashe su. Su Gwaska, Kamilu, Fago, Rabilu, Ahmad su ne masu kidnapping ɗin a lokacin, ko ka manta? Yanzu Fago kaɗai da Kamilu ke raye. Su zaka tambaya." Khalil ya ce, "Har da Maska aka ɗauko yaran. Idan shi ya manta, ni ban manta ba." Maska ya ce, "Ni Maskan?" Khalil ya ce, "Eh, wacce aka nema ɗaya aka rasa a wannan lokacin, har Oga ya ce duk yanda za ka yi, ka yi providing ɗinta, ka yi kawai." Maska ya koma ya zauna thinking deeply. Can ya wani tafe hannu ya ce, "Oh, okay. I remember, wannan makauniyar." Khalil ya kalle sa smile a hankali ya ce, "Exactly." Maska ya zaro ido ce, "Kai, ai yarinyar na har yau ban yarda ba aljana bace ba wallahi. As she just disappear, ko sama ko ƙasa babu ita. Allah fa ya so ni. Idan nan da kwana na ya ƙare, so what about that now?" Khalil ya ce, "Inda aka ɗauko yaran nake son sani." Maska ya ce, "Oh, ni kawai mun haɗu ne a bakin daji muka wuce da su. I don't know inda aka ɗauko su. Amma fa ina jin Gwaska da Ahmad ne suka taho da su daga wani ƙauye." Sufyan ya ce, "Kai, but may I ask you?" Khalil ya ce, "Go on." Ya ce, "Me ya tado da batun kusan shekara 4?" Khalil ya ce, "Ba komai, ina wani searching ne kawai." Saif ya ce, "Search akan matattu? Waɗanda yaran ai rufe bakinsu, an rufe babansu a duniya tun yaushe, tun da dai duk an yanke su a wannan lokacin." Khalil ya ce, "Gwaska ya mutu, Ahmad ma haka, amma Fago na nan ai." Maska ya tsaye ya tsaki ya ce, "To me zai maka?" Khalil ya ce, "Tare da shi aka ɗauko su, don haka ba zai rasa sanin garin da aka ɗauko yaran ba." Tanko da ke sauraron su a falon tun farkon fara Zancen bai ce komai ba. Ya wani dariya irin na Basawa ya ce, tunda shi fagon an ce maka ba shi da wani memory mai ma'ana da zai ajiye a kwakwalwarsa sai wannan abin da ba zai amfane ka ba, ba zai amfane mu ba, ba zai amfani kowa ba. Kai, ka fito ka faɗa mana gaskiya abin da ke faruwa da kai. Me na binciko maganar shekara 4? Ko dai ghost ɗin yaran ne suka sa ka a gaba suka ce sai ka je garinsu? Share with us, please. Miƙewa Khalil yayi yana kallon sa fiyali ya nufe sa. Daidai nan aka buɗe ƙofar falon, hakan ya sa ya juyo. Wasu mutane ne su biyu suka shigo falon cike da isa, ana taku ɗaiɗai tare da wani da ke biye da su a bayan hannunsa riƙe da bindiga. A ɗaya hannunsa riƙe da bindiga. Kowa na falon ya miƙe ya gaida su, kana gani ka san manyan su ne. Su suka kafa gagarumin ƙungiyar. Khalil ya koma ya zauna baƙiƙirin cikin mutanen biyun da suke kira da Oga Arne ya kalli Khalil ya ce, Ganis, jiya ina ka tafi da magariba? Ka san akwai meeting, kowa ya hallara amma ban da kai. Khalil ya ce, na shiga cikin gari ne. Oga Manga na bin duk kowa na falon da kallo ya ce, ina Zayyad da Salim? Maska ya ce, suna sama. Oga Arne ya ce, a yi kiran su. Saif ne ya tafi ya kira su suka sauko gaba ɗaya. Oga Manga ya ce, yanzu nan dawowar mu kenan daga gidan ɗan takarar jam'iyyar AC, wato Alhaji Sammani Abdulkadir Gaya. Mun kuma gama magana da shi, ya biya abin da muka buƙata babu ja in ja. Yanzu abin da ya riƙe kawai sai yanzu za a yan kawai sai yanda za a yi kidnapping ɗin abokin hamayyarsa nan da kwanaki kaɗan. To dai idan mun samu irin wannan aikin daga sama, mu kan zauna mu natsu mu tsara yanda komai zai tafi babu wani miskilanci. Domin kun ga ba ƙaramin aiki ba ne kidnapping ɗin mai takarar muƙamin gwamna gaba ɗaya. Don haka kai za mu zo mu fara jin yadda ka ga ya dace da mu bi. Yana zama a Abuja, Kano, wani lokacin Kaduna. Sannan mun samu rahoton yana Lagos yanzu haka. Sai dai ba za mu bi sa a Lagos ba, zai zo nan ya same mu. Khalil da ke ta sauraron su yana shafa sajensa da ya kwanta, ya dai shiru bai ce komai ba. Oga Manga ya ce, ya ne Ganis, ka yi shiru? Khalil ya sauke kafarsa daga kan kujerar da ya ɗora ya ce, I will think about that overnight. Oga Arne ya ƙarasa ya yi patting ɗinsa ya ce, we trust you, Brainiac. Sai dai duk plan da thinking ɗinka kada ya wuce nan da sati 3, duk da dai there is still much time sosai. Amma deadline ɗin da aka bamu kenan daga sama and we have not to disappoint them. Bai ce masu komai ba duk suka bar falon. Hidaya ce ta shigo ɗakin su ta kulle ƙofar a hankali ta jingina jiki tana kallon Faridan da dawowarta kenan daga gidan biki. Kayanta take cirewa. Hidaya ta ce, me yasa ne maki magana baki amsa ni ba? Farida ta ƙi kallon ta ta ce, oh, ban ji ba. Ina ta sauri in zo in cire kayana, na gaji. Hidaya ta ce, no, kin ji. Farida ta juyo ta kalle ta sai kuma ta ce, of course, yes, na ji. Hidaya ta ce, then why did you ignore me? Farida ta ce, because that is what you want. You need privacy these days. Shiru Hidayan ta yi tana kallon ta, can ta ce, okay, about that guy Khalil, babu abin da ke tsakaninmu, believe me. He just want us to be friends, nothing more. And I did not tell you ya bani waya ya yi ya gani ya yi seizing da muka je gidan biki. I think that is all that you think I am hiding. Farida dai ta taɓa baki ta ce bata ce komai ba, tana ci gaba da cire kayanta. A hankali Hidaya ta ce, I'm sorry if you think I'm hiding things away from you. Farida ta ce, but I'm scared. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Farida ta kasa kallon ta can ta ce, I'm just trying to be a protective sister. Nowadays ba kowane namiji ake kulawa ba, most especially someone like that man. I not saying he did not take responsibility, amma ai ba a goshi ake rubutawa ba. Ni dai I want you to be extremely careful with him. Ba mu san zuciyarsa ba. Kuma kar ki manta inda muka gansa bakin hotel thought we don't judge a book by just its cover. Ba mu san me ya kai sa can ba.
Amma samarin Kaduna sun wuce tunaninki, Didi. Hidaya bata iya ta ce komai ba. Farida ta juya tana kallon ta ta ce, "Be careful please, Hidaya." Hidaya ta gyaɗa mata kai. Murya can ƙasa ta ce, "Insha Allahu sis, but ya ƙara bani wani ƙaramin waya." Tana faɗan haka ta tafi gaban madubin, ta buɗe, ta ɗaga dictionary, ta ɗauko wayar tana nuna ma Farida. Farida ta ce, "But tell me, did you like him?" Farida ta ɗan yi shiru, sai kuma ta ce, "He is kind and gentle." Farida ta murmushi ta ce, "To da me da me yake ce maki a waya?" Hidaya ta ɗan juya ido ta ce, "Nothing, kawai labarin duniya sai kuma labarin karatu. He is always telling me to study hard, very hard." Farida ta ce, "Okay, that is good. If there is anything apart from that, you tell me no." Murmushi Hidaya ta yi ta ce, "Alright." Daga haka ta juya ta fita falon ta koma ƙasa don mami take taya girkin dinner 'cause it is already 6. Bayan magariba Hidaya na zaune falo da Farida suna cin rice and stew da veggies da mami ta girka da pepper chicken, sai tamarind drink mai sanyi. Murya ƙasa ƙasa Farida ke ba Hidaya labarin abubuwan da suka faru gidan biki har mami ta kar mami ta jiyo, don ga faɗan ta nemi su faɗan gulma da ta kawo take yi sun, sannan kuma ga faɗan cin abinci na ga faɗan abinci na gabanta tana surutu, which is a bad table manner. Irin abubuwan da kaka ta dinga ma mutane take faɗi ma Hidaya, da yanda ta laƙa ma mata wata mata satan zinarinta kunne ɗaya. Daga ƙarshe aka ga zinaren a banɗaki ya faɗi, alamun dai da kaka ta shiga alwala ne ya faɗi. Hidaya ta taɓe baki tana girgiza kai ta ce, "Wallahi kaka ever change, ever change." Farida ta ce, "I don't think so gaskiya." Har sai da aka kira Baffa ya dawo gidan, sannan ya dawo gidan Abba ma ya zo. Wallahi matar sai kuka take gwanin ban tausayi. Ta harhaɗa kayanta za ta wuce, kuma fa wai step sister ɗin su Abban ce. She is staying in Kano. Tana ma da manyan yara kamar mu. Hidaya ta ce, "To me kakar ta ce da aka ga ɗan kunnen a toilet ɗin?" Farida ta ce kuka ta zauna ta dinga rusawa, wai wani ne dama ke son haɗa su faɗa da matar, shine ya kai ɗan kunnen banɗaki ya ɓoye. Dama bell ɗin falon aka yi. Danna bell ɗin falon aka yi. Zainab mai aiki da ke zaune kusa da falon ɗakinta tana kallon TV ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Gaishe sa ta yi ta ba su hanya ya shigo falon. Tunda Hidaya ta ido huɗu da green ta ɗauke kai da sauri ta ci gaba da cin abinci. Ya ƙaraso cikin falon, Farida ma bata sake kallon sa ba. Ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Ina mami?" Farida ta ce, "Tana sama. Sis Zainab, ki yi mata magana." Miƙewa Zainab ce ta wuce sama. Ya ajiye leda hannunsa saman tebur sannan ya zauna kan kujera. Da ƙyar Hidaya ta ce, "Ina yini?" Bai ce komai ba. Mami ce ta sauko ta ce, "Shirem." Ya ɗaga kai ya ce, "Ina wuni?" Ta ce, "Lafiya lau. Ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah, kaka ta bada a kawo maki." Mami ta ce, "To, na gode kuwa. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya su kuma amaran." Ya ce, "Amin." Mami ta kalli Farida ta ce, "Ki kawo masa abinci." Ya miƙe ce, "Aiki zan wuce yanzu. Daga can gidan nake, shine ta bani in taho maki da shi." Mami ta ce, "Kai kullum kana da excuse one way or the other idan aka ce za a zubo maka abinci, Shirem." Farida, bring him the food. Idan kin kawo kar ya ci, ya wuce. Daga haka mami ta wuce sama. Farida ta miƙe ta wuce kicin. Murmushi ya ɗanyi ya koma ya zauna. Hidaya dai sai juya abincin gabanta take, ko da wasa ta ƙi yarda ta kalli direction ɗinsa. Can ta miƙe ta ɗau plate ɗin abincin ta wuce kicin. A saman tray Farida ta ɗora abincin da spoon, sai drink da glass cup. Ta zauna veggies ɗin glass cup. Ta zuba veggies ɗin a wani bowl duk akan tray ɗin. Farida na kallon Hidaya ta riƙe da tray ɗin abincin ta ce, "Kin san ba na son shrimp ɗin nan kwata-kwata, Didi. Amma ina son uniform ɗin jikinsa. Wallahi ina bala'in son uniform ɗin. Suna masa shegen kyau sosai. Maybe because he is a kind of hot kuma baya dariya."
Hidaya ta jingina da cabinet ɗin kicin ɗin, ta langwabar da kai tana kallonta so amazing, sai kuma ta fashe da dariya tana tafa hannu ta ce, "Tell me something really, but ai in dai kina son uniform ɗin da gaske, to son wanda ke cikin uniform ɗin ba abu bane mai wahala. Kin ga perfect match kawai. Bari ki ga inda za ki kai sa. Bari ki ga inda za ki kai sa idan kun tsaya yin pre-wedding." Ganin Farida na ƙoƙarin ajiye tire ɗin hannunta, Hidayan ta fice da gudu tana ƙyalƙyata dariya ta wuce sama. Shirim ya bi ta da ido. To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa wuni lafiya. Miƙewa Khalil ya